Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kaninsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa gwamnatin jihar Kaduna da ƙungiyar ƙwadago sun cimma yarjejeniyar dakatar da yajin aiki a jihar. Har wa yau za ku ji cewa jam'iyyar PDP ta mayar da martani game da komawar gwamnan jihar Cross River jam'iyyar APC mai mulki. Har wa yau za ku ji cewa rundunar sojin Najeriya ta ce bata tabbatar da rahoton mutuwar shugaban ƙungiyar Boko Haram Shekau ba. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙungiyar Hamas mai taimakawa Falasɗinawan zirin Gaza. A ɓangaren labarin wasanni kuwa ƙungiyar Liverpool na buƙatar nasara kan ƙungiyar Crystal Palace don samun gurbi a gasar zakarun Turai ta baɗi. To kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkunsu daki-daki sunana Rabiu Abdullahi. Gwamnatin jihar Kaduna da ƙungiyar ƙwadagon Najeriya ta NLC sun yi yarjejeniya kan shirin sallamar ma'aikata kimanin ₦7,000 da gwamnatin El-Rufa'i ke shirin yi. Tun ranar Litinin ƙungiyar ƙwadagon ta NLC ta fara zanga-zanga da yajin aiki kan abin da gwamnatin jihar ta yi. Gwamnatin tarayya a ranar Alhamis ta shirya zaman sulhu tsakanin ɓangarorin biyu a birnin tarayya Abuja. An rawaito cewa daga cikin yarjejeniyar da suka yi shine gwamnatin Kaduna ta ci gaba da muradinta amma ta bi dokokin ƙwadago na korar ma'aikata bisa sashe na 20 na dokar ƙwadago. Haka zalika sun yarje cewa NLC ba za ta ci gaba da yajin aikin ba, amma kuma kada gwamnatin jihar ta hukunta duk wani ma'aikacin gwamnatin jihar da ya shiga yajin aiki. Jihar Kaduna dai ta sanar da sallamar malaman jinya da malaman jami'ar jihar Kaduna wato KASU da suka shiga yajin aikin. Wannan yarjejeniyar ta rusa wannan hukuncin, kuma bayan haka an kafa kwamitin mutane 10, mutum 6 daga ɓangaren gwamnatin jihar ta Kaduna, sai mutane 3 daga ɓangaren 'yan ƙwadago da kuma mutum 1 daga ɓangaren gwamnatin tarayya domin tattauna yadda za a wanzar da wannan yarjejeniyar. Dukkan ɓangarorin biyu sun rattaba hannu kan wannan yarjejeniyar. Jam'iyyar People's Democratic Party wato PDP ta yi tir da sauya shekar da gwamna Ben Ayade ya yi zuwa jam'iyyar All Progressives Congress APC. Shugaban jam'iyyar na kudu maso kudu Dan Obi ya ce abin takaici ne da baƙin ciki cewa gwamnan jihar Cross River ya yanke shawarar shiga jam'iyyar da ta jefa miliyoyin 'yan Najeriya a ƙangin rayuwa. Obi a wata tattaunawa ta wayar tarho da jaridar Vanguard ya yi tambaya game da dalilin da ya sa Ayade ya yanke shawarar barin jam'iyyar da a cikinta ne ya yi zaɓen gwamna. Jigon na PDP ya yi kira da a samar da dokokin da za su tilasta wa 'yan siyasar da ke riƙe da muƙaman siyasa su sauka daga kan kujerunsu idan suka sauya sheka. A gefe ɗaya kuma, kwamitin gudanarwar uwar jam'iyyar PDP ta shiga ganawar gaggawa a hedkwatar jam'iyyar da ke Abuja sakamakon sauya shekan gwamnan na jihar Cross River wato Ben Ayade daga PDP zuwa APC. An rawaito cewa membobin kwamitin sun taru a ofishin shugaban jam'iyyar gabanin ganawar gaggawan. Kakakin jam'iyyar PDP Mr. Kola Ologbondiyan bayan ganawa ya saki jawabi ga 'yan jam'iyyar cewa su kwantar da hankulansu kuma su zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Rahotanni sun yi nuni da cewa shugaban ƙungiyar Boko Haram Abubakar Shekau ya samu mummunan rauni bayan da ya yi ƙoƙarin kashe kansa don kaucewa shiga hannu yayin artabu da kishiyar ƙungiyar shi da ke biyayya ga IS. Wasu jami'an leƙen asiri biyu ne dai suka shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa shugaban na Boko Haram Abubakar Shekau ya yi yunƙurin halaka kansa ta hanyar harbin kansa a ƙirji lokacin da mayaƙan ISWAP suka mamaye Su a dajin Sambisa a ranar Laraba, inda suka buƙace shi da ya miƙa kai kafin wasu daga cikin baradansa suka yi nasarar tserewa da shi tudun mun tsira bayan ya samu mummunan rauni. Majiyar leƙen asiri ta biyu kuwa ta ce Shekau ya samu mummunan raunin ne bayan tayar da bama-baman da ke jikinsa a cikin gidan da yake ɓoye da wasu muƙarrabansa lokacin da mayaƙan na ISWAP suka far musu. Ɓangarorin 'yan ta'addan biyu dai ba sa ga maciji da juna, inda suka kai wa juna hari akai-akai tun bayan da wasu suka zame suka yi biyayya ga ƙungiyar IS da ke neman kafa daula a Iraki da Siriya da suka kira kansu Dakarun Daular Musulunci a Yammacin Afirka ta ISWAP. Rundunar sojin ta Najeriya a gefe ɗaya kuwa ta ce har yanzu bata samu ingantaccen bayani kan rahoton mutuwar shugaban ƙungiyar ta Boko Haram Abubakar Shekau ba. Gwamnan jihar Neja Alhaji Abubakar Sani Bello ya ce sojoji uku sun mutu a hannun 'yan bindiga a ƙaramar hukumar Magama da ke jihar ta Neja. An rawaito gwamna Abubakar Sani Bello yana cewa an yi nasarar hallaka wasu daga cikin waɗannan miyagun 'yan bindiga. Gwamnan na Neja har wayo ya kuma tabbatar da cewa an gano gawan biyu daga cikin sojojin a lokacin da jami'an tsaro suka bi 'yan bindigan da suka kai harin. Mai girma gwamnan ya yi wannan bayani ne sa'ilin da yake magana da manema labarai bayan ya yi taro da shugabannin hafsoshin tsaro a garin Minna, kamar yadda sakataren watsa labaran gwamnan jihar na Neja, wato Mary Noel Barje, ta bayyana a ranar Talata, wasu da aka fatattaka sun fara komawa garuruwansu. Gwamna Bello ya ƙara da cewa idan da gwamnatin tarayya za ta baza jami'an sojoji a jihar, za a ƙara samun nasara, yana mai tsoron za a iya fuskantar matsalar rashin abinci a jihar. Manyan shugabannin 'yan bindigan jihar Zamfara, wato Dogo Gide da Black wato Baki, sun ja kunnen manoman wasu yankuna akan cewa sai sun fara musu aikin gonakinsu kafin su bar su su yi nasu a wannan daminan, domin gujewa abin da zai kai ya kawo kuwa. Jaridar Daily Trust ta gano cewa wasu daga cikin mazauna yankunan sun fara aiki a gonakin shugabannin 'yan bindigan tun yanzu. Wani mazaunin garin Ɗan Sadau mai suna Bilyaminu Ɗan Sadau ya sanar da jaridar cewa wasu daga cikin manoman ƙauyukan da ke kusa da babbar doka da ke kusa da Ɗan Sadau a ƙaramar hukumar Maru sun fara zuwa gonar Dogo Gide domin gyaranta. Kazalika, wani mazaunin garin mai suna Babangida Magami ya bayyana cewa manoma cike da manyan motoci uku daga Kurar Mota, Ruwan Mesa, Unguwar Makeri, Mai Taushi, Ɗan Baure, Hayin Madi da Cabi a makon da ya gabata sun yi aiki a gonar wani hatsabibin shugaban 'yan bindiga mai suna Black. Shi ma Black har wa yau ya shaida musu cewa babu wanda zai yi noma har sai an fara noma masa gonarsa, a inda ya yi alkawarin zai ba su kariya idan suka bi umarninsa. Magami ya ce manoma sun gyara gonakin shugabannin 'yan bindigan a ranar Litinin da ta gabata, yanzu suna jiran ruwa ya sauka domin su yi musu shuka. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Zamfara, wato SP Muhammad Shehu, ya ce zai bincike kan batun, a inda ya buƙaci a bashi lokaci. Shi kuwa kwamishinan watsa labarai na jihar Zamfara, wato Alhaji Ibrahim Dosara, ya ce gwamnati ba ta da masaniya kan wannan batu. Sai kuma labarin ƙetare, ƙasar Isra'ila da ƙungiyar Hamas ta Falasɗinawa da kuma Islamic Jihad sun bayyana amincewa da shirin tsagaita wutar da zai fara aiki daga ƙarfe 2 na dare agogon yankin domin kawo ƙarshen yaƙin da aka kwashe kwanaki 11 ana gwabzawa. Sanarwar da ofishin Firayim Ministan ƙasar Isra'ila, wato Benjamin Netanyahu, ya gabatar ta ce Majalisar Tsaron Isra'ila ta amince ba tare da hamayya ba shirin ƙasar Masar na tsagaita wutar ba tare da gindaya sharuɗoɗi ba. Su ma ƙungiyoyin Hamas da Islamic Jihad sun tabbatar da shirin tsagaita wutar da zai fara aiki daga ƙarfe 2 na daren agogon Gabas ta Tsakiya. Zuwa yanzu dai Falasɗinawa 332 ne suka rasa rayukansu, galibinsu fararen hula, ciki har da mata da ƙananan yara, a lugudan makaman roka fiye da 100 da sojin Isra'ila suka harba wa yankin Gaza cikin Kwanaki 11 da aka yi ana rikicin. Haka zalika kuma mutane fiye da 1,600 suka jikkata yayin da ake fuskantar ƙarancin abinci da magunguna. A ɓangare guda kuma iyalai fiye da 10,000 suka rasa matsugunansu sakamakon rushe-rushen da hare-haren na Isra'ila ya yi wa yankin. Matakin tsagaita wutar dai ya biyo bayan kiraye-kirayen ƙasashen duniya don ɗaukar matakin diflomasiyya da nufin shawo kan rikicin. To sai kuma labarin wasanni. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Jurgen Klopp ya ce yanzu hankalinsu ya karkata ga wasansu da Crystal Palace ranar Lahadi, wasan da zai tabbatar da gurbinsu a gasar cin kofin zakarun Turai na baɗi. A wasannin baya-bayan nan Liverpool ta bayar da mamaki ta yadda ta koma matsayinta na huɗu a teburin daga ta bakwai da take a farkon watan nan bayan nasarar ta kan West Brom a Lahadin da ta gabata da kuma Burnley, ko da yake har yanzu akwai sauran rina a kaba, domin kuwa maki ɗaya Liverpool ɗin take da Leicester City wadda ke matsayi ta biyar in banda tazarar yawan ƙwallaye. Yanzu haka dai wasa ɗaya ya rage wa dukkanin ƙungiyoyin na Premier su 20, yayin da ƙungiyoyin Chelsea da Liverpool da kuma Leicester ke cikin tsaka mai wuya, domin kuwa dole ɗaya daga cikinsu ta rasa gurbin na 'yan huɗu bayan da Manchester City ta ɗage kofin, ita kuma Manchester United ta baiwa ƙungiyoyin uku gagarumar tazara. Za a iya cewa kai tsaye Liverpool ka iya samun gurbi a gasar ta cin kofin zakarun Turai bayan tagwayen nasarorin, sai dai Jurgen Klopp ya ce lokacin fara murna bai zo ba, domin kuwa sai har sun yi nasara da tarin ƙwallaye a haɗuwarsu da Crystal Palace ne za su iya kere Leicester. Wasan na ranar Lahadi dai zai zama na farko da Liverpool za ta buga tare da magoya bayanta a filin wasanta na Anfield. To da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Nasiba Adam Idris da ta tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa Allah ya sa mu yi ƙarshen mako lafiya. Ku ci gaba da jin daɗin ku tare da tashar haɗin kan al'umma wato Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.